أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Bayan haka, kamar yadda muka muku alkawari a wannan tasha namu mai albarka mai suna Zakanya TV, za mu riƙa kawo muku fassarorin mafarkai. To gashi a yau mun fara da wannan bidiyo insha Allahu mai taken fassarar mafarkin neman mata, fassarar mafarkin neman mata ko neman auren mata. Wannan fassara na mafarki ya danganta da yanayin mafarkin da kai da kuma ya kasu a bisa fuskoki kala-kala. Amma sashin wasu masu fassara suna faɗi cewa wanda ya mafarki yana neman mace, yana neman auren mace, to wannan yana ɗawainiya ne a cikin neman duniya, sannan kuma zai samu duniya ne gwargwadon yadda ya ɗawainiyan a wajen neman duniya, sai ya dage kenan. Sannan har ila yau wanda ya mafarki yana asiri da mace, suna sirri tsakanin shi da mace, ko macen ga ta ba ta da miji, gwauruwa ce, to wannan yana nuni a bisa kwaɗayin shi akan ya auri wannan mata. Wannan mata da ya gani suna asiri yana neman aurenta ne kuma yana son ya aure ta. Sannan kuma har ila yau wanda ya sake a wani fuskan, wanda ya sake mafarki yana neman auren mace amma matan tana da aure, yana neman mace mai aure, to wannan yana nuni a bisa neman duniyan shi, yana tsananin son duniya kuma yana neman duniya, amma fa ba zai same shi ba, ba zai samu duniya ba. Sannan har ila yau wanda ya mafarkin yana neman auren mace kuma matan ta aura, ta amsa mai, ta yadda cewa eh shikenan suna soyayya, kuma ga ta matan kyakkyawa ce, to wannan yana nuni ga tabbatan muradin shi, ainihin abin da yake nufi zai tabbata, sannan kuma buƙatun shi za su biya. Sannan sau da yawa mafarkin ganin kuna soyayya da kai da mace, sau da yawa yana nuni ga tabbatan farin ciki a rayuwar mutum da kuma murna da bisharori. Sannan kuma har ila yau wanda ya mafarkin mace tana neman auren shi, mace tana son shi, suna soyayya, tana neman auren shi, to wannan samun duniya ne. Wannan mafarki yana nuni ga cewa duniya za ta karkato zuwa gare shi, za ta fuskanto shi, kuma zai samu duniya insha Allah. Kar ku manta ku mana subscribe domin samun fassarori makamanta wa'innan insha Allahu. Wannan fassara na mafarki za ka same shi a cikin Kitabul Isharat fi Ilmin Ibarat, shafi na 231. Sannan kuma za ka same shi har ila yau a ainihin Ta'dilul Anam fi Tafsirul Ahlam, shafi na 31, juz'i na farko insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.